Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Ginshiƙin Dutse wanda Ummu Affan ta wallafa. Ƙarfe 9 na safe Surayya ta fito daga ban ɗaki, ta ajiye bokitin da ta fito da shi za ta wuce ɗaki. Ta jiyo maganar Yaya Auwalu ya doki na'urar kunnenta. Ki faɗa wa Nuran ya turo magabatansa. Aya su kwane ta juyo fuskar ta ɗauke da annuri. Duk da kumburin da bakinta ya yi, hakan bai sa ta gaza buɗe shi tare da sakin yalwataccen murmushi ba. To Yaya Auwalu, zan faɗa masa, na gode. Da sauri ta shirya cikin atamfa, riga da skirt, ta ɗaura hijabinta a kai. Ko karyawa bata tsaya yi ba, ta fice da sauri. Daman sa'auta tun 8:30 sun wuce Islamiyya, ita ce mai baccin asara. Kai tsaye gidan Malam Nura ta nufa, har za ta shiga sai kuma zuciyarta ta hane ta. Wani yaro ta gani sanye da farar jallabiya, da alama Islamiyya ce za shi. Ta ce, "Ɗan ƙanina, ɗan shiga gidan nan ka ce ana sallama da Nura, in ji Sammani." Ai kuwa yaron ya shiga, minti 2 ya fito ya ce mata yana zuwa. "Yauwa, na gode ɗan ƙanina." Ta faɗa wa yaron ya yi wucewarsa. Ko minti 1 ba a yi ba da wucewar yaron sai ga Nura ya fito. Ganin Surayya ya zuba mata idanu, bayan ya waiga bai ga Sammanin ba kamar yadda aka faɗa masa. "'Yan matana, daga ina haka? Na ji an ce Sammani sai kuma na ga Surina." Tana murmushi ta ce, "Ai na ce haka ne saboda kar na ce Surayya ce matarka ta hana ka fitowa. Haba dai, sai ka ce wani ɗanta, yo na sani ko yanzu ka zama haka?" Murmushi ya yi tare da ƙarasawa gabanta ya ce, "Wallahi ke dai Surayya da neman magana kike yi. Kasuwa ma zan wuce, Allah ne ya sa da rabon ki ganni. Domin da kin ƙara mintuna 10 nan gaba da baki same ni a gida ba. Allah sarki, ka ce na taki sa'a, ai kam kin taki sa'a babba. Ko za mu ɗan samu guri mu zauna ne? Oke, ba matsala, mu je." Can nesa kaɗan da gidansa suka gangara ƙofar wani gida mai dakali suka zauna. "Nura, dama ina so na faɗa maka. Yaya Auwalu fa ya ce ka turo ɗin." Sosai yake kallonta don jiya da maganar da suka yi yauna a kasuwa. Haka ya dawo gida ya dinga tunani har Nafisa na tambayarsa ko lafiya ya ce mata babu komai. Daga baya kuma ya share maganar da tunanin ba ta yanda za a ce za a yi wa Surayya aure a yanzu. Sai gashi yau ta zo masa da maganar ta ƙara gigita shi. Wai da gaske kike yi ko da wasa? Amma dai ka san ba zan zo maka da wasa irin wannan ba ko? Wallahi jiya rigima na saka a gida. Na ce idan ba kai ba sai rijiya. Na ce ko su aura min kai ko na bi duniya, shine fa suka amince. Nura ya sa hannu ya share zufar da ke wanko masa a goshi ya ce, "To ni yanzu ta ina kike so na fara kenan? Kin san dai babata ba ta son batun nan ko?" Na sani Nura, amma ai ba uwa ce ke neman aure ba, uba ne. Ko mahaifinka na da rai, menene abin tashin hankali? Girgiza kai yayi, zuciyarsa na bugawa ya ce, "Baki san wace ce babar mu ba, ko shi baban sai abin da ya ce take ɗauka." Zuba masa idanu ta yi na ɗan wani lokaci, a ran da kuma tana ayyana ka ce shi ma mijin ta ce ne, a fili kuma ta ce, "Yanzu kai duk ba wanda kake ganin babar na jin maganarsa, ka je ta wajen mana ko za a dace. Nura, ka san sati ɗaya na baka, mun ci kwana ɗaya saura 6. Idan kuma za ka nuna min halin rijali ne, to ga fili ga mai doki. Ni dai na ce sai kai, kuma har an bani damar kasantuwar mu tare. Idan kai za a samu gazawa ta wajen ka to kenan." Miƙewa ta yi tana duban su ta ce, "Ni zan koma gida. Daga yau har nan da kwana 6 ina sauraron ka." Tana faɗa ta yi wucewarta kai tsaye gidan su Hindu ta nufa. Nura kuwa kasa tashi a gurin yayi, babu irin tunanin da bai zo ransa ba. Kasa wucewa kasuwar yayi, kai tsaye ya wuce gidan baba, zuciyarsa na ɗillin ɗillin. Bayan sun gaisa ne yayi shiru kansa a ƙasa. Ganin haka ta san da magana kenan a bakinsa ta ce, "Dini, ya aka yi ne? Na ga yanayinka duk ya sauya. Wannan shirin da ka yi kuma ya sa na gane akwai maganar da kake son ka yi min." Kwarai baba, akwai maganar da zan miki, amma ban san yadda zaki ɗauke ta ba. Shi yasa zuciyata ta karaya na yi rauni. Ina so don girman Allah ki kasance mai adalci a gare ni akan abin da zan zo miki da shi. Gyara zama ta yi ta ce, "Ina jin ka Dini, ba dai Nafisatin ba ce ko? Don yarinyar nan kirkinta har yayi yawa. Tana da mutunci sosai, tana girmama ni wallahi. Ba irin shegiyar car Karimatu ba, matar ƙaninka Harisu. Shegiyar yarinya, na yi silar shigowarta gida amma za ta fara nuna min halinsu na 'yan bariki. Ba wannan maganar ba ce baba, ni dai fata na ki duba magana ta da kunnen basira kuma ki yi min adalci ki amince. Wai ni kam ka dage na yi maka adalci, da cutar ka nake yi ne Dini? Idan zaka faɗa min magana ka faɗa min, ina da abin yi, zaka turke ni kamar wata ƙaramar yarinya. Haba, Allah ya baki haƙuri baba. Amin, kai nake sauraro. Gyara zama yayi tare da gyaran murya cikin sanyi da kyakkyawan lafazi ya fara cewa, "Dan Allah baba ki amince min da auren Surayya. Wallahi ina son ta, ita ma tana so na, kuma iyayenta sun amince min na tura gidansa a cikin satin nan.
Kallonsa kawai ta yi tana zazzaro idanuwa. Da farko kamar ta rasa abin faɗa ne, domin tunaninsa ta farko ta fara akan ta yi masa adalci. To wanne adalci yake nema a wannan batu? Sai yanzu ne ta fuskanci abin da yake nufi. Ai kuwa za ta fasa kan mai uwa da wabi. Ta sauke numfashi a karo na barkatai kafin ta iya farta. Duk na ji jawaban ka Dini. Dole ka zo kana in ina mana da kasa magana. Daman akan wannan bahagon zancen ne, to bari ka ji da babbar murya ba ƙarama ba. Ka daina kawo zaka auri wannan almurar yarinyar a nesa ma ba wai nan kusa ba. Me ake da mace irinta da har za a so aurenta? Baba, ban taɓa yi miki gardama akan dukkan abin da kika tsara a rayuwata ba. Dan Allah ni ma ki yi min adalci, ki bar da zaɓi na a karon farko. Nura, Nura yayi saurin taron numfashinta tun kafin ta dire har da hawayensa. Ya ƙara da riƙe ƙafafuwanta, wallahi ina ƙaunarta. Na san Surayya ba za ta taɓa cutar da ni ba. So ne ya haɗa mu har muka kasance ginshiƙin dutse. Dan Allah baba, kar ki ce za ki yi jayayya da hukuncin Allah. Baki san me ya tsara a gaba ba. Wannan lokacin sosai yake kuka, kama baki ta yi, zuciyarta na ƙuna, girgiza kai ta yi, ita ma idanunta jawur na masifa. Nura, tun yanzu ka fara kuka akan mace, macen ma Surayya, ta yaya zan bari ka auren yarinyar da santa ke saka ka kuka? Gaskiya ba za ta saɓu ba, dan a gaba kuma ban san me za ka yi a kanta ba. Na tsani Surayya, na tsane ta, kuma ina ƙara sanar da kai na tsane ta wallahi. Tun usul har gaban abadan ba zan so ta ba. Kai ba ita kaɗai ba, dukkan abin da ya fito daga tsatsanta wallahi ba na son sa. Kuka yake sosai kamar wani ƙaramin yaro, yana ba ta haƙuri daidai shigowar babansu. Subhanallahi, Nuruddini, me yayi zafi shi ba wuta ba? Kuka haka kamar wani ɗan yaro? Da sauri ya koma jikin baban nasu bai daina kuka ba ya ce, dan Allah baba, ka ce baba ta amince ta yarje min ta kuma saka albarka, ina son na auri Surayya. Na faɗa mata ta ƙi bari, kuma ta san tsawon lokacin da muke tare. Dan Allah baba, ku yarda da wannan auren, shi nake fata a yanzu. Shafa kansa yake cikin lallami da kwantar da hankali ya fara cewa, ai namiji dama mijin mace huɗu ne idan har zai yi adalci a tsakaninsu. Dan zaka ƙara aure sai ta hana? Bayan Allah da biyu ya fara magana, ni ba hana shi aure na yi ba, wacce zai aura ce na gaba ta dace da shi ba. Yarinyar ba ta da mutunci, sannan duka duka yaushe yayi auren da zai ƙara wani dan a yi wa Nafisa rashin adalci. Wannan ai bai kamata ba. Cewar baba cikin masifa da faɗanta, ɗan murmushi baba ya ce, ka ga Nura, tashi mu je. Hannunsa ya kama suka fita, yayin da baba ta ci gaba da kumfar baki akan ita kan ba da yawunta ba, ko ba za ta yarda ya auri Surayya ba muddin tana numfashi. Baba ya dubi Nura bayan sun fice daga gida ya ce, wace ce yarinyar da kake nema? Surayya ce 'yar gidan marigayi Malam Ɗahir ƙasar layi. Masha Allah, Malam Ɗahir ai mutumin arziki ne, ba a guji zuri'arsa ba. Yanzu ya kuka yi da yarinyar? Ta ce min yayinta sun ce na turo a cikin satin nan. To madalla, ni za mu je da kawunka Ahmadu da abokina Malam Sale zuwa jibi kaji? To na gode baba, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka. Daman akwai albashina da aka biya mu. Zan ba da 10,000 sai a kai kuɗin gaisuwa kafin a san nawa za su sanya sadaki. To babu damuwa, Allah ya maka albarka kaji, Allah ya sa hakan ne mafi alkhairi. Haka Nura ya yi wa baba sallama ya wuce gidan su Sammani tare da sanar da shi dukkan abin da ke faruwa. Inna lillahi Nura, kai dai ka nace dole sai ka auri ballagazar nan ko? Yanzu fa ko wata 3 ba a yi da aurenka ba. To abin da Allah ya tsara kenan ya na iya. Ka dai ɗora wa kanka, wallahi ina jin tausayinka idan shi Umar nan ta shigo gidanka, tabbas za ka gane Surayya ba ƙwaryar ɗauka ba ce. Dan Allah Sammani ka yi min fatan alkhairi. Gurinka na zo kai tsaye saboda na san kai ne abokin kukana. Numfashi ya sauke cike da tausayin aminin nasa ya ce, Allah ya zaɓa maka abin da ya fi alkhairi. Ni addu'ar da zan taya ka kenan. Amin. Sannan Surayya alkhairi ce a gare ni da yardar Ubangiji. Bayan nan kasuwa ya wuce, a daren ranar kuwa ya kawo baba 10,000 kamar yadda ya faɗa. Baba na ɗaka duk tana jin maganar da suke yi. Gyaɗa kai ta yi tare da wani murmushin takaici ta ce, ai kuwa za su sha mamakin auren nan, ba za a yi shi ba, sai dai idan ba ita ce ta haifi Nuran ba. Ranar Talata, Nura ya sanar da Surayya iyayensa za su zo, da murnar ta ta sanar da Innana tare da Yaya Auwalu. Kawu Ahmadu da Malam Sale sun zo a shirye da niyyar ta tafiya. Baba ya nemi 10,000 da ya ajiye a aljihun rigar da ya sakale ya rasa. Salati ya fara yana kiran Baba. Ramatu, Ramatu, na'am malam, wannan wani irin kira ne haka kamar zaka fasa min dodon kunne. Ramatu, ki ji tsoron Allah, ki fito da kuɗin nan, na san ke ce zaki ɗauke su. Kuɗi kuma, wani irin kuɗi? Ni ban san da wasu kuɗi a nan ba ma.
Haka kawai sai na ɗauki kuɗi a aljihunka, yau muke tare da kai a gidan nan, ko na taɓa ɗaukar maka kuɗi ne? Zuba mata idanu ya yi cike da ƙin yarda da maganar ta, kafin jiki a sanye ya fita ƙofar gidan ya samu su kawun domin yi musu bayanin abin da ke faruwa. Kawu Ahmadu ya gyara tsayuwarsa bayan baban ya gama fayyace musu dukkan abin da ke faruwa. Yanzu kenan an fasa zuwa? Batun fasa zuwa ma bai taso ba, tunda har ta nan ta biyo. Ai mu masu share wa Nuruddin hawaye ne, akwai 5,000 a hannuna, cewar Malam Sule tare da saka hannu a aljihun ya lalubo 5,000 ɗin. Allah ya saka maka da alkhairi Malam Sule, ni kuɗin wajena ba su kai biyar ɗin ba ina jin. Baba ya faɗa tare da ciro shi ma kuɗin gaban aljihunsa. Aka ƙirga aka ga 3,000 ne. Kawu Ahmadu kuma ya ce akwai 2,000 a hannuna, bari a haɗa sun koma goman kenan. Don kar su ɗauke mu ƙananan mutane, mun ce za mu je yau a ji kuma ta sauya zani. Wannan gaskiya ne Ahmadu, duk Allah ya saka muku da alkhairi ya tabbatar mana da alherinsa. Haka suka ɗunguma duka suka nufi gidan su Surayya. A can ɗin ma sun iske kawunan su biyu sun zo, waɗanda yaya Auwal ya kira ƙannen affansu. An tarbe su cikin girmamawa da mutuntawa, kuma aka yi magana ta dattako. 10,000 suka karɓa kuɗin gaisuwa, sannan aka tsaida sadaki 30,000. Godiya suka yi sosai, inda aka saka baikon auren su wata 2 kacal. Kawu Ahmadu ya ce za su aiko da goro da cingam insha Allahu. Haka suka yi sallama cikin mutunta juna. Baba kam tana jiran ta ga baba ya dawo. Bayan faɗa musu kuɗin sun ɓata amma ta ji shiru. Da ta gaji da jiran gawan shanu ta leƙa ƙofar gida amma ta ga wayan. Sosai gabanta ya buga ta shiga tunanin to ya aka ƙare. Ita dai ta san baba bai da 10,000 a lokacin balle ya ce zai je a kai na hannunsa. Haka ta koma ciki tana ta tunani amma ba ta da mai amsa mata dukkan tambayoyin da ke cikin ranta. Ko da ya dawo ko kallo bata ishe shi ba. Ita ma bata yi gigin tambayarsa komai ba, ta bi shi da idanuwa kawai. Da dare da Nura ya dawo ya sake sanar da shi dukkan abin da ya faru a waje, sannan ya gargaɗe shi kar ya sanar da babarsu, ya bari har abin ya gabato, shi zai mata bayani, don yanzu ko an yi mata ma ba fahimta za ta yi ba. Godiya ya yi wa baban sosai sannan ya shiga suka gaisa da babar. Har bugun ruwan cikinsa ta yi ko zai faɗa mata abin da suka tattauna da baban nasa, amma ya share, daga bisani ya yi mata sallama ya wuce. Ganin dare ya yi bai je gurin Surayya ba. Dan shi kansa a gajiye yake, gidansa kawai ya wuce cike da farin cikin jin an saka ranar aurensa da Surayya. Sannan ya san wata biyun nan insha Allah zai ba da sadaki, sannan ya yi mata lefen da bai wuce kima ba, daidai ruwa daidai tsaki. Da sallama ya shigo gidan, Nafisa da ke falo ta tarbe shi cike da farin ciki tare da yi masa sannu da dawowa. Saman kujera ya zauna yana sauke numfashi, da alama dai yau ka gaji da yawa ko? Bari kawai yau bakina har ciwo yake saboda talla. Kin san mu 'yan gwanjo bakin mu a buɗe yake wajen kiran customers. Tana murmushi ta ce, Allah sarki sannu kaji. Dama akwai ruwan zafin da na ɗaura da na sauke girki, bari na juye maka kaɗan watsa ruwa ko ka ji daɗin jikin naka. Gaskiya kwadakin kyauta, na gode ƙwarai da gaske. Tashi ta yi ta je ta juye masa ruwan a bokitin wanka, sannan ta kai masa ban ɗaki. Ko da ya yi wankan ya ji daɗi sosai, sannan ya zo ya ci abincin da ta dafa musu. Bai ci sosai ba, ya sha ruwan zafi saboda dare. Ya ɗauko musu tsiren da ya siyo a kasuwa suka ci tare suna hira ƙasa-ƙasa kafin su je makwancinsu. A ranar ya kasance cikin farin cikin da Nafisa za ta iya cewa bai taɓa kasancewa da ita tsayin dare irin ranar ba, saboda yana cikin farin ciki da walwala, abin da ya ƙara masa kuzari kenan. Haka suka tashi cikin annuri tun 7 ya wuce makaranta bayan ya karya da ruwan ti da ɗumaman abincin daren da Nafisa ta yi musu. A lokacin da Surayya ta ji an ce iyayen Nura sun zo gidansu, kasa zama ta yi sai farin ciki da annashuwa take yi. Innana da su Kubura suka riƙa kallonta, ganin yadda har 'yan rawa take takawa tana waƙar aure. Har ɗakin zaure sai da ta so leƙawa. Ta jiyo abin da ake tattaunawa, Innana ce ta taka mata birki, nan ta murguɗa baki ta wuce ɗaki, amma duk da haka ta kasa zama, jira kawai take su fito ta ji mai aka tattauna tsakanin iyayenta da na Nura. Fatanta a ce bikin ma kar ya wuce sati 2, da ta fi kowa farin ciki. Ai kuwa kasa kunnuwa ta yi saitin windo lokacin da ta ji su kawu na sanar da Innana duk yadda suka yi da iyayen Nura. Innana addu'a kawai ta yi da fatan alkhairi kafin su yi mata sallama su wuce. Surayya ta yi murmushi tare da saka hijabinta ta nufi gurin sana'ar Hindu. Ta iske ta ana sayan abinci, ta taya ta bayarwa.
Bayan da mutane suka ragu ne take sanar da ita abin da ke faruwa cike da murna. Ke dai sai da kika dage a lamarin nan ko Surayya, yanzu idan kin yi auren me zaki ji? Babu wani abu cikin aure fa sai tarin wahala. Haka Alhaji Lawan ke ce min, shi yasa ya ce auren mu kan ba yanzu ba sai nan gaba. Ai kuwa ƙarya yake miki, bai shirya auren ki ba ne Hindu, amma kam aure akwai daɗi. Ke kanki zaki san kin sami yanci idan kika yi aure, kuma sai abin da kike so mijinki zai miki, saɓanin a gida, kuma ki dafa abin da kike son ci, komai fa mallakin ki ne a ɗakin aurenki, ba za ki gane wahalarsa ba sai kin shiga daga ciki. Kallon kitse kike wa rogo, ni kan ban yarda ba da wannan fatawar taki. Aure akwai daɗi, musamman ka auri wanda kake so kamar dai ni da Nura na. Ta faɗa tana wani rausaya da Farida ido. Surayya kenan. Dukkan abin da kike hange fa ba samun sa zaki yi ba, musamman idan kika yi la'akari da kina da kishiya. Dan na san gida ɗaya zai haɗa ku, ga danginsa ba sa ƙaunar ki, ta yaya hankalinki zai kwanta har ki ji daɗi da mijinki? Akwai fatarin ƙalubale a gare ki Surayya. Shirin Surayya ta yi na ɗan wani lokaci inda ta faɗa duniyar tunani kafin ta ce Hindu ba lallai ne ya ajiye mu gida ɗaya ba fa, zan ce masa ya raba mana gida kawai. Idan kuma ya ce bai da hali tunda kin ga ba kuɗi ne da shi ba, ita ma Nafisan a gidan haya ya ajiye ta, to zan yarda ya haɗa mu kawai. Amma wallahi sai na zame wa Nafisa ginshiƙin dutse domin karawa da ni sai mutum ya faɗi. Sai na yi silar barinta gidan Nuri na, ko ita ta silar ki ba? Me yasa zaki ce haka? Saboda ita uwarsa ke so, kuma ko Zulaihatu za ta iya silar auren ki balle Nafisa. Ni fa ina hango miki turka-turka a zaman ki da su wallahi. To duk abin da kike hangowa ni ban hango su ba, kuma khairan insha Allah. Ai aure muka yi ba zaman wasa ba. Kin san aure ya wuce dukkan tunanin mai tunani. Duk yanda dai Hindu ta so ta gwasale Surayya akan auren Nura bata samu goyon baya daga gare ta ba, domin ita ba wai kishi da auren take yi ba, so take a ce ita ma Surayya ta samu mai gwaɓi-gwaɓi ta aura, ko don ƙawancensu ya yi tsayi har nan gaba, domin idan har Surayya ta yi auren talauci to dole ne su rabu a gaba, don ita kam sai harka da matan manya ba za ta biye wa Surayya a raina ta ba. Sai wajen ƙarfe 6 na yamma Surayya ta wuce bayan ta raka Hindu ta kai kayanta gida. Gidan Nura ta wuce bata shiga ba don ko kallon Nafisa bata ƙaunar yi, ta aika aka kira shi. Ɗan aiken ya ce an ce bai dawo daga kasuwa ba, ranta bai so ba ta wuce gida har daren kuma Nura bai zo ba. Ranta ya ɗan sosu da rashin zuwan nasa, haka ta haƙura, sai dai ta kwanta zuciyarta babu daɗi. Washe gari bata yi niyyar zuwa makaranta ba, amma saboda ta haɗu da Hauwa haka ta shirya ta je. Hauwa na mata tsiyar me yasa Litinin da Talata bata zo ba. Ai yau ma saboda ke kawai na zo. Zan faɗa miki an saka biki na wata 2 masu zuwa. Makaranta ba lallai ki dinga gani na ba. Bikinki kuma Surayya? Da gaske ko da wasa? Wani fari ta yi da idanuwanta cikin farin ciki ta ce, da gaske mana, ai kin san dai ba ma wasa irin wannan ko? Aure zan yi wallahi. Wa za ki aura Surayya? Ke ma ai dai kin san bai wuce Nura ba. Nura? Hauwa ta furta da sauti. Eh, shi fa Nuri na da nake baki labari. Amma aure a gare ki bai yi wuri ba kuwa Surayya, duka fa baki wuce 15 ba, kuma ko junior WAEC ba mu zana ba. Aure ai ya fi karatu a gurina, ni kam na fi so na yi aure na wallahi. Ajiyar zuciya Hauwa ta yi kawai tana kallon ta. Lafiya kike ajiyar numfashi haka? Wallahi mamaki kika bani. Kina abu kamar wata 'yar ƙauye. Ke yanzu Nuran ne ya hore miki kunne akan aure ya fi karatu? A'a wallahi ko ɗaya. Kar ki ɗauki alhakin bawan Allah. Ni ce dai na faɗa kuma ra'ayina ne. Ina tausaya miki. A ƙananan shekarun nan naki kina batun aure. Kin san tarin ƙalubalen da ke cikin aure kuwa? Balle ke da zaki auri talaka matsiyaci. Ai kuwa kina da yin kuka da hawaye. Ke da Hindu halinku guda wajen gudun talaka. Ni kam idan ina son ka ko ba ka da kuɗin aure na zan iya baka ka aure ni. Babu abin da ba zan iya sadaukarwa da Nura na ba. To Allah ya kyauta kuwa, cewar Hauwa tana hararar Surayya wacce ke ta annurinta ko a jikinta. Ganin ma ranar Hauwa ta ki sakin jikinta sai ita ma ta kama harkar gabanta har aka tashi. Ko sallama ba su yi da juna ba. Surayya ta ce ikon Allah, ta lura dai Hauwa baƙin ciki take yi da aurenta. Dariya ta saka ta ce sai dai ko baƙin cikin ya kashe ta har lahira. Sai ma ta ƙara ganinta a makarantar tunda ta zama 'yar baƙin ciki da hassada. Hauwa na komawa gida jiki na rawa take sanarwa da Yaya Auwal abin da ke faruwa. Surayya dai aure za ta yi, kaga duk shirinmu zai tafi a banza. Yau ji na yi kamar na shaƙe ta har lahira wallahi lokacin take sanar da ni. Yaya Auwal miƙewa yayi ya dinga safa da Marwa a katafaren falon kafin ya tsaya cak lokaci guda. Dariya yayi sosai kafin ya ce Kar ki damu Hauwa, shirinmu ba zai tafi a banza ba. Ina nan da ke, za ki ga abin da zai faru. Kana nufin za a fasa auren? Ba zan ce haka kai tsaye ba, amma tabbas za ta dawo gare mu. Ni wallahi ban so auren nan nata ba, yanzu sai ta yi aure mu muna zaune, ke ma idan kina so wa ya hana ki? Ni ba shine a gabana ba, sannan ita ma ban so ta yi aure ba, don Nuran na lura shegen son ta yake yi. Ni fa da ta nuna min shi sai na raina kaina wallahi, duk da ban yarda mun haɗu ba. Gashi kana ganin sa ka san bai da rufin asiri, amma ya kai komai. Ai sai ki yi, ke ma idan shi ɗin zaki aura sai ki aure shi. Haba haba dai, ni wallahi duk kyawun talaka nan gani nan bari, ba zan iya auren matsiyaci ba. Auren ne ma baya gabana kwata-kwata, karatu kawai nake so na yi don na lura duniyar nan idan baka da ilimi to akwai matsala. Murmushi kawai Yaya Auwal yayi tare da jawo laptop ɗinsa ya ci gaba da aikin da yake yi. Hauwa ta wuce ciki tana jin haushin wannan aure da Sarayya za ta yi a cikin zuciyarta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa.